Mutum ya ɗauki alƙalami, ya ɗauki kwamfuta ko waya, ya daddanna labarin da bai faru ba, ya yaɗa wa al'umma, to wannan yana da hatsari ga mai azumi. Babu abin da za ka yi a social media, wato a kafar sadar da zumunta, ko TikTok ne, ko Facebook ne, ko abin nan ne, mutum ya yi a ce azuminsa ya karye. A'a, sai dai azumin ya lalace. Farko dai ya kamata duk musulmi mai imani ya tarbi wannan wata da zuciyar shi, ma'ana da ƙoƙarin cimma burin da ake so a samu a watan Ramadana. Wannan buri kuwa shine haɓaka imani, nagartar da halayya da kuma inganta taƙawa, kamar yadda Alƙur'ani Sura ta 2 aya ta 183 ta bayyana. An yi kira ga muminai, an ce ya ku muminai, an wajabta muku wannan azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku domin ku samu taƙawa. Wannan taƙawa ba za ta samu ba sai imani ya tabbata. Shi yasa aka fara kiran muminai. Shi kuma imani ba zai tabbata ba, ba zai cika ba sai halayen ƙwarai sun tabbata. Da yawa daga cikin musulmai sukan damu kawai da abin da ya shafi canja lokacin abinci da kuma rashin yin jima'i da rana. To amma sukan manta da rukuni mai girma na kame bakinsu daga faɗin abin da bai dace ba. Kuma ga hadisi ya bayyana, ya tabbata, wanda bai bar faɗin zur da aiki da shi ba, to Allah baya buƙatan ya bar abincin shi da abin shan shi. Kenan wannan ya nuna in ba mu gyara halayenmu ba, za mu sha yunwa banza, kamar yadda ya tabbata a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Da dama za ka samu mai azumin da bayi da wani abu da ya samu daga azumin sai yunwa da kishi. Don haka muke kira, musamman a wannan lokaci da ake da kafafen yada labarai daban-daban masu suna kafafen sadar da zumunta, za ka ga mutum ya ɗauki alƙalami, ya ɗauki kwamfuta ko waya, ya daddanna labarin da bai faru ba, ya yada wa al'umma. To wannan yana da hatsari ga mai azumi. Mu gyara halayenmu, mu zama masu yada alheri, mu daina kalle-kallen abin da bai da alheri, mu daina sanya hotunan da ba su da alheri, mu daina yada bidiyo wanda bai da alheri, musamman a wannan wata na azumi, watan rahama, watan yafiya, watan kuma tausayi. Akwai hanyoyi da dama. Hanyoyi ne guda uku. Hanya ta farko ita ce ya zamana cewa yana bibiyan wani abu ne a cikin kafafen yada ko sadar da zumunta ke iya taimakawa imanin mutane da halayensu, sai ya yada shi. Hanya ta biyu, ya duba wane irin abu ne ake ƙoƙarin yaɗawa wanda zai tada hankalin al'umma ko kuma labarin ƙarya, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen daƙile shi ko kuma kai rahoton shi zuwa ga kamfanin da suke da wannan kafar, domin daman suna da hanyar da za ka iya bayyana musu cewa wannan labari ƙarya ne ko kuma mai tada hankali ne. Hanya ta uku, mutum ya yi ƙoƙari ya bibiyi abin da ya zama agazawa al'umma ne, Ana tallancewa ana neman taimakawa wani mara lafiya, ko kuma ba wa waɗanda suka yi azumi abinci, ko kuma taimakawa 'yan gudun hijira, ko abin da ya kama da wannan, ya yaɗa irin waɗannan. To in mutum yana yin haka, sai ya zama cikin azumi a wayarsa yana ƙara samun lada maimakon ya samu zunubi. Yana iya lalata azumi amma baya karya azumi. Akwai bambanci tsakanin azumin ka ya karye, wato tsarin azumin na sarari ya karye ya zama ba dama a ɗauke shi a matsayin kayan azumi. Wannan shine abubuwa uku ke lalata shi: cin abinci ko shan abin sha ko kuma yin jima'i. To amma kaman irin su sauraron kalmomi marasa kyau, sauraron ƙarerayi ko yaɗa su, kallon hotunan batsa da raye-rayen batsa da abin da zai motsa sha'awa, to wannan yana lalata azumi amma bai karya azumi. Bambanci tsakanin lalacewar azumi da karyewar azumi. Karyewar azumi kana iya biya ko kuma kai kafara, amma shi lalacewar azumi ba ka da hanyar da za ka biya ko kai kafara, sai dai ka tuba daga zunubin, kila in Allah ya ga dama ya yafe maka. Mun samu wannan a ƙarƙashin hadisin da muka gabatar ɗazu, cewa da yawa za ka samu mai azumin da bayi da wani abu da ya samu daga azumi sai yunwa da ƙishirwa. Kaga azumin ya lalace ne yasa yunwa kawai zai samu. A'a, sai dai ya lalace. Babu abin da za ka yi a social media, wato a kafar sadar da zumunta, ko TikTok ne ko Facebook ne ko abin nan ne, mutum ya yi a ce azuminsa ya karye. A'a, sai dai azumin ya lalace, ya zama bai da lada, amma azumin bai karye ba.